Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Alhaji,
Na'am.
tun jiya nake son magana da kai.
Me ya faru kuma?
Wallahi ina buƙatan a kai ni hutu ne. Ina son ka kai ni hutu ko da Dubai ne. Daga nan kuma mu biya Umra in sauke farali da wannan ɗan nawa. Saboda ba na son ya fito daƙiƙi. Na fi son ya fito a alhajin shi. Kuma daga nan ina so ka kai ni yawo dai mu ɗan zazzaga wasu ƙasashen, saboda ka san zama guri ɗaya, tunda ka ga yanzu Allah ya ba mu cikin nan. Kar in ci gaba da zama guri ɗaya in zo in zama juya. Gara in ka ɗan kai ni na zazzaga, ƙila Allah ya sake ba mu wani cikin da wuri.
Wannan gaskiya ne. Za a yi. Amma abin da nake so da ke, ya zama to duk abin da za a yi da Allah ya zama to ba tsokana a ciki.
A'a Alhaji, a'a wallahi ba komai.
Ni kuma ka kai ni maƙabarta don na fi saurin mutuwa a can. Munafukan banza, munafukan wofi.
Hajara.
Wannan shine to in ji mai tallan totuwa a birnin Toto.
Kin ga abin da nake gudu ko?
Alhaji, ni fa kaɗai na san inda nake ji a jikina, wallahi hutun nan kawai nake buƙata.
Doctor, a gaskiya ina cikin tashin hankali.
Alhaji,
Ina cikin wani hali mawuyaci. Doctor, ka ce da ni ban taɓa haihuwa ba. Ya aka yi amarata take ciki, ga result kuma da ka bani.
Haka ne. To ai Alhaji, wannan abin da muka baka, duk asibitin da ka je, in dai jininka za su zuƙa su auna, irin wannan abin da muka baka irinsa za su baka. Amma dole daman ga abin da aka baka kuma ga abin da ka gani, dole hankalinka ya tashi.
Doctor, ni fa duk ba wannan bayanin nake so in ji daga gare ka ba. Ta yaya aka yi amaryata ta samu ciki shine kawai.
Gaskiya ne Alhaji. To abin da nake ganin za ka yi, ka koma gida. Ka san an ce ta inda aka hau, ta nan ake sauka. Ka koma gida ka nutsu, ka yi bincike a hankali yaya aka yi wannan abin ya faru, bayan kuma ga abin da aka ce maka. Za ka gano cewa lalle maganan nan da muka gaya ma ko na gaya ma gaskiya ce.
Wato doctor, gaskiya ni abin ya ɗaure min kai. I'm very surprised wallahi tallahi.
Amma kar ka damu, ka koma gida ka nutsu, da kanka za ka dawo nan gun ka gaya min cewa ga abin da ya faru.
Shikenan likita.
Kar ka damu Alhaji, ka tafi da takardarka.
Shikenan doctor.
Yawwa, ka nutsu Alhaji.
Amma ni abin gaskiya ya ɗaure min kai, gaskiya fi sabilillahi.
Eh, abin da ɗaurewar kai, tun daga abin da aka ce ma kai kuma ga abin da ka gani. Amma ka zauna ka je ka yi bincike Alhaji a hankali. Za ka gano cewa wannan magana da na gaya ma gaskiya ce.
To shikenan. To doctor, ba komai.
Na gode Alhaji.
Sai an jima.
Dakta, ka tabbatar min da lafiya ta ƙalau ina haifuwa. Mijina ne baya haifuwa. To ya aka yi kuma amaryan da ya auro yanzu ciki ne da ita? Ka munafunce ni kenan?
Wato yanzu Hajara kina nufin ƙarya ne miki abin da na gaya miki kenan.
Gaskiya ka munafunce ni.
Abin da nake son ki sani, wannan aikin da kike gani nake yi, duk abin da nake akan gaskiya ta nake, kuma duk abin da na gaya miki ba zan ƙara canja shi ba. Kamar yadda nace miki kina haihuwa, Haka na gaya wa mijinki cewa ba zai taɓa haihuwa ba. Kuma duk abin da ke gani ina yi, ina yi tsakanina da Allah ne.
Ka munafunce ni, kuma ni wallahi tallahi sai na ɗau mataki. To shikenan dakta. Amma dai a daɗa dubawa a gani a yi abin da ya dace.
Dakta.
Masaud.
Lafiya kuwa?
A lafiya lau, kawai ina ka san binciken nan ne muka ƙara yi muka tabbatar da haka yake.
Kai ta magana aure yake, kin ji na ce ko zan jarraba shikenan sai kin ga cewa ni zan gama aure. Idan dai kake taimaka mu?
A'a wallahi.
To magana kenan mana. Kin ji na ce zan jarraba za ki dan bani kuɗin wannan, shine za ki fara cewa magana aure ba a yi faɗa ko ki ƙara gaba.
A'a wallahi, ka san ai ba zancen faɗa tsakanin mu da kai.
To shikenan. Jarraba dai ko fara ban yi. Kin ga ku aure ma ki daina zancen. Kawai.
So.
Wa alaikum salam.
Alaikum assalam.
Dan Allah tambaya nake dan saurayi da yar budurwa.
Ba sa mun sani.
Dan Allah gidan wani ana ce masa Muhammad.
Gaskiya ni ban sani ba.
Aikin me yake?
A dai sau yake ja.
Muhammad. Na san gidan.
To in kin san gidan sai me?
Sai mu je mu nuna mai da kai.
Ki da Ba zai yiwu ba.
Abokina, dan Allah in babu damuwa ku dan raka ni mu je mu.
Kai damuwa mana, ya kawai za ka sami mu na shirya ka ce wani in ba damuwa mu je mu raka ka, zaman ka ma muke kenan.
To mu je mu nuna mai mana menene a ciki.
Ke?
A to ni zan je gaskiya in nuna mai in ba za ka ba.
Je ki.
To shi za ni.
Eh?
Zai raka ka sai na dawo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya. Na gajiya. Wace ke ban fahimce ki ba?
Abba, ni budurwan Amir ne. Muna soyayya da shi. Ya ce min zai aure ni, ashe yaudara na yake yi. Har sai da ya min ciki.
Kinga, tun kafin kowa ya ji, gaya mun me ya faru ne.
Abba, ni budurwan Amir ne. Mun yi alkawarin aure da shi. Ya ce zai aure ni, ashe yaudara na yake yi. Sai daga ƙarshe ya min ciki. Yanzu ya rabu da ni, ban sake ganin shi ba.
Subhanallah. To, kin ga yanzu ofis zan fita. Yanzu abin da za a yi, za mu tafi da ke sai in sauke ki a gurin likita na sai ya duba ki ko? Ki yi haƙuri. Shige mu je.
Alhaji.
Baba, ina jinki.
Duk abin da yake kawo maka rashin kwanciyar hankali a gidanka da tashin hankali ba yau ba gobe, to matarka ce Hajara ita ke haddasa wannan, ita ce haddasa na.
Wato baba.
Na'am.
Ni abin da nake so da zaki ba da dama. A je a yi bincike, a bincika duk wanda aka gano ba shi da gaskiya a nuna mashi rashin gaskiyarsa kawai.
To Alhaji, a yi mana, ai ba zan hana ba, ni zan goyi bayan cewa a yin. A ga duk wanda yake haddasa wannan tashin hankali. Kullum yau fari gobe tsimma, ba kwanciyar hankali, kai hankalinka bai kwanta ba. Mu iyayen ƙyar hankalinmu bai kwanta ba, to ina dalili me ya zafin wannan bala'i da masifa? A kanta aka fara kishiya? Eh? Mu huɗu ne a wurin mijina. Ba mu taɓa tashin hankali ba.
Ba damuwa ba.
A je a bincika kamar inda ka faɗa ɗin nan, a bincika. Ba wata matsala, a bincika. Za kuma ka gano cewar ba ƙarya nake maka.
Shikenan. Na gode.
Ni ma na gode.
To, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yau gashi tun muna mu biyu a cikin gidan nan mun zama har mu biyar. Kun ga wannan ai abun farin ciki ne.
Gaskiya ne, musamman in ɗan da aka haifa a gidanka ka san ɗanka ne ko ba ɗanka ba ne.
Alhaji, wannan kuma da wa take? Kana ji tana aibanta maka ɗanka?
Kunga, ni fa ba tashin hankali nake so ba. Rigima a cikin family guda ɗaya ai ba wani abu riba ba ce. Haba dan Allah. Eh? Ni da nake so mu zauna lafiya?
Umma, Umma, wai waye ne ake magana a kansa haka?
Rabu da su, tashi kai tafiyanka.
Ya ina alfahari da ku amma kuma wannan wannan daban, wannan daban. Me yasa haka ne da Allah da Annabi?
Baƙin ciki ne yayi yawa, kana dai ji da kunnanka, ka kuma ji, ka kuma ji, to me? Sai ka ɗau mataki.
Alhaji, son kuɗi da son ɗa ba hauka ba ne. Kuma son ɗa ba zai sa a je a haifo maka ɗan shege a zo a je maka a gida a ce lalle lalle ɗanka ne.
Amma Alhaji kana ban mamaki, ɗan naka ɗan sunna ake aibanta maka shi kana ji baka ɗau mataki ba? Ba wai ka zauna kana ji ana gaggaya maka magana ba.
Yanzu zare min ido zaki kenan kina mun faɗa ko me?
Mataki za ka ɗauka Alhaji.
Umma, gaskiya ana rana sosai wallahi.
Eh to ya za mu yi?
To ko ranan ma ba ki.
A'a ya zan yi in ma na ji. An tsaya a nan bari in je in zo ina zo.
Wani gun zaki?
A'a kai dai yanzu zan zo. Sha'aibu,
Nafisa,
ya kake?
ba wannan ba ne ya ajiye ni a nan ba.
Kwana biyu ya aiki?
Na ga alama fa shirin neman ki lalata wannan alƙawarin namu kike yi. To bari ki ji in gaya miki, idan wata ya ƙarasa baki cika wannan alƙawarin ba, wallahi sai na tona asiri.
Haba Sha'aibu, haba Sha'aibu. Ƙasa ƙasa da muryarka.
Tabbas asirin ki zan tona.
Me yasa kake haka? Wannan abu dai duk wata in yayi ana maka aikin nan. Kuma yanzu fa tare da yaron nan muke Amir.
Wannan Amir ne? Dumar uba. To ya sun watan ƙara min albashi ya zo.
Kai fa ba mutunci ne da kai ba wata.
Harkar mutunci muka yi? Ai ba wani harkar mutunci muka yi ba. Wannan dashen da na yi yasin ina? Duk yaro ya kai ni?
Me abin ƙarin albashi a ciki? Kuɗin nan duk wata ana kawo.
Matsala ta kawai ke ma kin sani ai. Abada kai?
An shi wannan.
Okay.
Ka rufe bakinka shiru, ba na son in riƙa jin magananka. Wannan yaron fa ba na son ya san wani abu game da wannan abin da yake tafiya.
To ma ni ya kamata dai a ringa dai duba ni nema akai.
Ana maka aiken nan to meye matsalar? Ka rufin asiri ka rufa ma kanka.
Kar ki damu dai, amma a ringa kewayo ni fa akai akai, kin gane ai. Eh? Ɗage. Wallahi yaro ya miƙe fa. Aha. That is good. Lalle aiki ya yi kyau. Yeah.
Abba mun same ki lafiya.
Lafiya ƙalau. A'a, Amir kenan. Tubarkalla yaro an girma ya karatu.
Lafiya lau kaka.
To madalla.
Ai karatu ma ƙasar waje zan tafi insha Allahu kaka.
To ina za ka kuma da ka tashi?
In je wajen ɗan sha iska ne kawai.
Sa Amir.
Haka yake, ya zauna.
To, yarinta ce.
Aikin kenan a can ɗin ma. Yayi nan yayi nan, ana so a sake dai babu hali.
Na fa ji duk yadda kuka yi, kuma na gamsu. Babu damuwa.
Yayi?
Yayi.
Shikenan baba.
Yau.
To amma ya na ji kin yi shiru, kin ɗauke wuta.
To ai ba wani abu, duk abin da aka yi daidai ne, kuma babu matsala. In Allah da kuma za a samu matsala ba.
Baba ba haka ba ne. A al'amurana ba na son ne a samu matsala.
Ba za a samu ban Allah ya da.
Saboda idan aka samu matsala, wallahi baba ba ni da mutunci fa.
Ba za a samu ban Allah ya da.
Shikenan.
Yawwa.
Ina ƙara da jaddada muku ba na son a samu matsala.
Za mu yi maka duk abin da ranka yake so. Babu matsala, na amince, na gamsu da duk abin da ka ce.
To ba matsala baba. Ku je sai kun ji saƙo.
To shi kenan. Sai an jima.
Na gode.
Allah ya kiyaye.
Ba komai.
Ba dama mu motsa dai, an dinga jefa magana kenan, an dinga jefawa. Falon nan da kika gani ko?
Eh.
To ba a isa a zo an haɗa abin karya wannan ba. An dinga jefa mana magana kenan.
Kamar ya takurawa.
Eh, magana ai ba wuce akan Amir da Sha'aibu. A ce ai Amir ba ɗan gidan nan ba ne, ɗan shege ne, a nemi ubansa, sai an nemo ubansa. Shi kuma Sha'aibu ya sa ni a gaba.
To.
Inda kika san zai ɓalla ni. Maganan aike aike kuɗi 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 to yanzu da kansa ma yake zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kuma sai aka yi kaka.
Wannan aike na kuɗi da yake min gaba ɗaya ya sa na fita cikin hayyacina. Tun ina bashi kuɗin nan yanzu dai babu su.
Haka ne. Cikin sanin da za a yi wannan abin a hankali za mu bi shi a sannu shi Sha'aibin. A yi sauri, a yi hanzari, a yayyafa ma wutan nan da za ta taso mana, a yayyafa mata ruwa.
Shi yasa na sa shi a gaba muka zo.
Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Eh?
To, yau kuma da me ka zo sahibi Mas'ud?
Da me na zo kuwa, Amina? Ni da kika ajiye ni a nan, na ce za ki dawo sai ga kin dawo ɗin ku fi kuka wuce kuma kina kallo na ina da ganin kuna kallo mai kima ka haɗa ido da ke.
A'a wallahi gidansu muka je yayi mantuwa. Shine muka koma ya ɗauko.
Da kuka je gidansu Muhammadin kuma sai yi mantuwa a gidansu. Sai kuka koma shi ya yi mantuwa ke kin yi tsintuwa. Ada kuma yana nan a aji a tsaye ina jiran ki ina jira.
A'a wallahi ba haka ba ne. Kawai dai yanzu mu ci gaba da tattaunawar mu daga inda muka tsaya.
Ai ba wai ɗora ce ba za a yi ba. Mu ɗora ya dawo. Ni na ma fuskanci fa sai toyi kike yi. Sai mun fara shirya da ke sai ki sai toyi sai ya zo. Kamar irin ki ne mun kora da hali. In ƙara gaba ke kin samu wani.
A'a.
To duk ran da muke zance ba sai ya zo. Duk ran da muke zance sai ya zo. Kawai ba abin da za mu ɗora kawai. Ina ba zai ɗoro ba gaskiya. Bai taɓa zuwa ba ne kwanaki tambayar farko ba haka aka yi ba.
To shikenan.
Saboda Allah.
Tunda haka ka ce, ni zan tafi.
Kawai ki je. Eh haka nace gaskiya.
Ina samu yana ɗan tsilala mu yana ban wani abu. Bari da ƙafanka za ka dawo. Duk ka bi ka goggoge mana fentin ƙofan gida da kanka za ka dawo.
Na gode. Ni ne na goge ƙofar, ni ne na goge kaushin bishiya na goge ba ma ni nake kakkarcewa. Ni ma nake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ramos ne ya janyo min wallahi. Wallahi Ramos ne ya janyo min. Ni ma barin gurin zan yi.
To a ya hal a kullum abin da nake faɗe shi zan faɗa muku. Kun ga dai yanzu gashi zan yi tafiya. Da Allah dan Annabi ku zauna kawai. Ba na so in dawo in tadda wani rikici kuma.
Yanda za ka tafi ka bar gidanka lafiya ƙalau, haka za ka dawo ka tarar da gidanka lafiya ƙalau. Ba faɗa, ba tashin hankali, ba cacan baki. Lalura dai da ka aje a gida ita za ka dawo ka tarar.
Dad, bari in ɗauko jakata in bi ka, ka sani ba na son matsala ko?
Kai, wannan. Wa ya kasa da kai?
Wayan tambaye ku da Allah da Annabi. Me isa a duk lokacin da kuke tada wata hayaniya ku sai zan yi tafiya ne sannan za ku tada wannan rikicin? Eh?
Ita ai rigima da kuɗi ake sayan ta.
Yanzu tafiya kuke so in fasa in warware muku matsalolinku kenan? Eh?
A'a, a'a.
Tafiya kan dole zan yi ta. Ko kuna so ko ba kwa so. Shikenan. Dan Allah dan Annabi kar ku fasa. Ku yi abin da duk za ku yi. Amma tafiya zan yi tafiya.
Ka zo lafiya? Ya ina magana kana ƙyale ni.
Ya ba zan yi shiru ba Nafisa, ya ba zan ƙyale ki ba, ya ba zan rabu da ke ba, me kike so in gaya miki? Duk ƙoƙarin da nake yi, amma yanzu na zo wai na zo wajenki, na zo na same ki da wani. Dan mai kuɗi ne shi yana da mota sai ki banza ki share ni.
To, Shu'aibu me ya kawo waɗannan maganganun kuma? Neman nan an daɗe ana yin shi. Baka fito ba. Wannan mutumin shi dai kana gani kwanan nan ya zo, yana zuwa da maganan aure ya zo. Shi ba ma neman ya tsaya yi ba. Kuma an anshi kuɗin shi yanzu.
Ya kamata lokacin da nake neman nan ni ma ki furta min ki ce in fito ki ga zan fito ko ba zan fito ba. Ai baki gaya min ba. Ashe jira kike kawai wani mai kuɗi idan ya zo kawai ki ce ya fito saboda ni ba ni da kuɗi.
To ni ya kake so in yi? Tuntuni da kana so da baka fito ba? Ka tsaya nema nema? Shi kuma kaga ba neman nan ya tsaya ba, kuma kana gani ba zaman kaina nake ba, ni ban da ikon kaina. Yana zuwa aka ce ya fito. Yanzu ma har an sa rana. Auren nan nan da sati sai dai ka ji an yi biki.
Har kun sa zaren zalunta ta kenan.
Me abin zalunci kuma a ciki? Ai kai ne baka fito ba, inda ka fito ai da da kai za a yi.
Ni na san ko me ka tsaya jira?
Ya ba zan faɗi haka ba. Akwai zalunci mana. Wani irin tunani ne ba na yi naki? Eh, wani irin mafarki ne ba na yi ba naki? Ina yanda nake son ki. Eh, kuma yanzu kina fitowa kina gaya min haka da na ƙara kallon ki na san cewa yes, kin yi fa, kina da kyau. Kuma yanzu in rasa ki. Kuma kin ga yanzu da kika gaya min haka fa, yanzu da na ƙara kallon ki na san kyakkyawa ce ke, kin haɗu, amma an min illa fa. Allah.
A'a, ai abin na Allah ne, sai kaga Allah ya baka wacce ta fi ni ma.
Kuma sai kiga Allah ya sa an fasa da wancan an dawo kaina ba.
Eh, duk ana haka, ai duk na Allah ne abin, in hakan ya kasance ai ni duk gabe kai ne.
Miji da kuɗi, miji da kuɗi, miji da kuɗi, miji da kuɗi.
Yes.
Shu'aibu?
Sunana ne.
Me kaka gidana? Waye nuna maka gidan nan?
Ba wannan surutun na zo yi ba. Ya batun haƙƙina. Ya zan miki aiki kuma ki ƙyale ni. Ina jin alat kuma in ji ban ji alat ba kwana biyu.
Amma saƙon nan ka san ana tura maka. Inda baka ji ba ai sai ka saurare ni.
Wannan ba ƙaramin aiki na ba ne.
Sai ka tsallake ka ƙetaro ka shigo har cikin gidan mijina.
Ni ma kullum nake miki wannan aikin. Ai ya kamata a ce ina jin saƙo akai akai. Kin gane ai.
To shikenan. In Allah ya yarda zuwa yamma, zuwa anjima ka saurare ni.
Be careful fa. Ina waiting ɗinki.
Ba na dai son zuwa gidan nan ne. Mu riƙa haɗuwa inda muka saba haɗuwa.
Nan nake rage ta.
Kai, daga ina? Nafiza, lafiya waye wannan gardin da ya shigo mana gida?
Baki tambaye shi ba ko shi waye? Ai shi ya kamata ki tambaya. Ba na ji kuna magana da shi ba?
Ko ma me a ɓoye wata rana zai bayyana.
A'a a'a, na fa ji muryan ku ina daga nan. Ina jin magana.
Gashi nan gaba ɗaya kin fisata kin tara gumi kuma ki ce guri na ya zo?
A ƙila dai gurin ki ya zo saboda daga nan ina jin abin da kuke yi.
Za ki yi bayani.
Bayanin me? In gurin ki ya zo kawai a gara ki da ki gaya mana.
Na yi tunani ya kamata in ɗauke kin kai gidan ya ƙanwata. Sunanta Hajara. Eh, ta je ku gaisa, a yi komai da komai, ta tabbatar da ni ma na sa ɗan ba na neman aure, ke kuma ki tabbatar da ina son ki da gaske, duk da dai ke kine min wasa. Ko kuwa?
Salamu alaikum. Wai ku a rayuwa kullum kuna tare ba kwa iya rabuwa, kullum aka zo nan sai an gan ku.
Kai kuma kana baƙin ciki da ganin tarayyar tamu shine kuma duk sanda muka kasance muna taron sai ka zo gurin.
A'a, sai dai kuma ni ma gani inda ina cikiyata ko tambaya ta ba inda nake direwa sai a nan saboda na san kun san gun.
To, tare don haka sai ka zo. Ban ma sani ba ko waya ake maka. Tambayi wadda zuciyarta ta mutu, amma ba ni ba.
‘Yan mata, dan Allah wace hanya zan baku in je hali dubu sito?
Ai kuwa na san hanya.
Yawwa, za a sani ai dole ne.
To ya kamata ki kai ni yanzu.
Har gurin ma na sani, mu je in nuna maka.
To kin kake sake nema na, kake sake nema na, kake sake nema na daga yau. Wallahi kake ƙara nema na. Ah.
Kai kai kai, dawo. Ina za ka je?
Ba ko ina.
Koma ciki.
Miji da kuɗi, miji da kuɗi, miji da kuɗi, miji da kuɗi. Kuɗi in an biɗa an tara don guziri, maimako wannan shi ko hali na sabaka tare. Hali zanen dutse, hali zanen dutse ne.
Lalle, Dakta ya yi gaskiya. Wato ni da Alhaji ba ma aifuwa. Kenan wannan mutumin gurin matan nan yake zuwa. Lalle ana yin ta. Za mu ga yadda za a kara a gidan nan.
Hali zanen dutse, hali zanen dutse ne, zanen dutse. Miji da kuɗi, miji da kuɗi,
Lallai kam. Wannan shine kada a sake baya hana ɓarawo sata. Wai gobara a ɗakin kuturu kashe ta sai Allah. Ta.
Miji da kuɗi, miji da kuɗi, miji da kuɗi,